To fa, yanzu-yanzu Janar Tiyani zai rataye Muhammad Bazoum. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, inda a yanzu wannan shahararren mawaƙi ya saki wannan sabuwar waƙa. A jiya dai aka samu wannan hoto inda ya fara bayyana a social media. Jama'a da dama sun yi ca akan wannan hoto ganin yadda Janar Tiyani ya rataye Muhammad Bazoum. Ya ce dai kafin ya rataye shi ɗin yana so ya kira da ƙungiyar ECOWAS akan cewa in dai ƙungiyar ta yi ƙoƙarin kai mai farmaki, to fa ya rantse sai ya kashe Bazoum. Shi kuwa tun a jiyan shahararren mawaƙin, wato Dauda Kahutu Rarara, ya saki wannan sabuwar waƙa mai taken Janar Tiyani ya rataye Muhammad Bazoum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jamhuriyar Nijar dai abubuwa na ƙara harhada, inda wasu mutanen ke cewa lallai rataye Muhammad Bazoum ita ce sauƙi a jamhuriyar Nijar. Masoyan shi kuma na cewa a'a, Janar Tiyani bai kamata ya haka ba, domin kuwa in dai ya kashe shi to fa zai ƙara haddasa Nijar wata sabuwar fitina ce da kuma bala'i har ma da masifa. Domin kuwa wasu mutanen na cewa in dai har aka kashe Bazoum, to fa ƙungiyar ECOWAS da sauran manyan ƙasashe irin su Saudi Arabia, Amerika da China, Kamaru za su kai farmaki zuwa Nijar, saboda su a yanzu kawai jira suke su ga an saki Bazoum ko kuma ya kashe shi. Hukunci ɗaya kawai suke jira su ga Janar Tiyani ya ɗauka akan wannan bawan Allah domin su kai wannan farmaki. Ƙungiyar ECOWAS dai da ke ƙasar Najeriya, wacce shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta, a shirye take domin ganin ta kai farmaki zuwa ƙasar Nijar. Duk dai a cikin wannan sabuwar waƙa, shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya faffaɗi wa'annan kalamai, wanda wa'annan abubuwa kuma suka jawo gagarumar fitina, domin kuwa a yanzu shugaban sojojin na ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tiyani, ya sa ya baza sojoji a ƙasar Najeriya domin su kama Dauda Kahutu Rarara. Sai dai kuma a yanzu Dauda Kahutu Rarara ya ce zai kulle kanshi a gida, ba zai ƙara fita ba. Haka zalika ya ce ofishin shi na 13-13 ba zai ƙara buɗe shi ba har sai wannan zance ya yi sanyi. Haka zalika a ƙarshen batu dai za mu iya cewa Janar Tiyani a yanzu yana gab da rataye shugaban da aka yi wa juyin mulki, wato Muhammad Bazoum. To masu sauraro, kun ji dai abin da yake faruwa. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.